Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka ce Dr. Z ruɗewa ya kuma yi, komawa cikin toilet ɗin ya yake. Komawa cikin toilet ɗin ya yi, ya kira ƙanin shi Hakim. Da ya ɗauka sai ya riga shi magana. "Hakim, su Ammi sun dawo ne? Sun dawo gida ne?" A ruɗe ya ce, "A'a big brother, ba su dawo ba, me ya faru?" "Babu Hakim, je gidan su Bilkisu ka ba mu Bilal wayar. I want to talk to him." Ɗan shiru ya yi kafin ya ce, "Big brother, it is raining heavily here. I can't go out." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ras ya ji jin an kira sunan Rain, sai ya juya ya kalli yadda take barci, sai ya ce, "Ka ɗau lema ka tafi yanzun nan don ina da magana da shi." Daga haka ya kashe wayar ya koma ciki. Bai san lokacin da ya fara tofa mata addu'o'i ba, yana yi yana duba wayarsa. Sai da ya daidaici 10 minutes ya yi, sai ya koma ciki ya kuma kiran layin Hakim ɗin. Muryar Bilal ya jiyo, sai ya ji ya yi losing courage ɗin sanar da shi abin da ya faru. Sai kawai ya ce da shi, "Bilal, are you alright?" Da mamaki suka haɗa ido da Hakim kafin ya ce, "Yes brother, I am fine. Me ya faru?" Ajiyar zuciya ya yi kafin ya ce, "Shikenan, ba komai, just take care." Daga nan ya datse wayar ya ajiye, yana goge zufar da ke tsatsafo masa. Ya koma ɗakin yana ci gaba da kallonta. A shekaran jiya Hakim ɗin ya dawo yin wani assignment da zai yi a gida. Zai iya yin sa tun dawowarsa. Babu inda ya fita, kullum yana gida. To ana ruwa 'yan kwanakin, shi ma kuma saurin kamuwa da rhinovirus ne da shi, yasa baya son fita cikin ruwan. Jin gaggawan da yayan nashi ya mai, sai ya fita. Aiko da atishawa ya koma gidansu yana ta rawar sanyi. 3 hours later, sauran matan sun koma, Zulba'u ce kaɗai ta fara barci a saman three seaters ɗin falon. Shi kuma yana zaune, in zaman bai mai ba sai ya miƙe tsaye ya rinƙa zirga-zirga. Hankalinsa duk ya gama tashi don bata farfaɗo ba har expected time, don haka anxiety ɗinsa ya daɗu. Ana haka sai ya ji ta fara tari tana jujjuyawa kaɗan-kaɗan. Da sauri ya nufe ta yana tambayar ta, "Bilkisu, are you alright? Me ke damun ki? Ina ke muki zafi?" A hankali ta buɗe idonta ta sauke su a kansa, sai ta ringa bin sa da kallo tana ƙoƙarin tunano abin da ya faru. Kafin yanzu sai ta fara yunƙurin tashi. "Easy, take it easy, gentle." Haka ya bata encouraging words. Tana miƙewa har ta yi leaning da jikin gadon tana numfashi. Dan bayan ta zama stable ya ba da tana numfashi dan bayan ta zama stable ya ba da wuri an canja mata kaya zuwa doguwar riga mai kauri, aka saka mata cardigan da hula. To a yanzu da zufa ta farka, don haka sai ta cire cardigan ɗin tana jan numfashi kaɗan kaɗan. Sai ya je ya kunna mata fan ɗin ɗakin, ya yi regulating ta yadda ba zai yi yawan da zai ishe ta ba. Ya dawo ya zauna ya ce mata, "Ya kike ji? Ina ke miki ciwo?" Mamakin care ɗin nasa ta ji, sai ta ce, "I am fine, I am alright." "Are you sure babu inda ke miki ciwo?" Ya tambaya yana mai tsare ta da idanuwa. Sai ta jujjuya mai kai alamun a'a. Numfashi ya sauke kafin ya ce, "Why, why Bilkisu? Kina da wannan rashin lafiyar amma baki faɗa min ba, kika shiga ruwa kika tsaya for a long without considering your health. Me yasa kika yi haka?"
Shiru ta yi mai tana jin wani bakon abu, sai ta juyar da kanta gefe, tana ɗan juyar da kanta gefe don tana da rauni yanzu sai ta fara hawaye. Don haka shi sai ya juya zuwa direction ɗinta ya ce, "Bilkisu, kin san kina da pneumonia amma baki sanar da ni ba, kika yi shiru har muka fita yawo cikin sanyin nan, gashi ruwa ya taɓa ki, but sai ya kasa ƙarasawa, ya yi shiru yana kallon ta for a moment, sai ya ce, "Me yasa?" Jin muryarsa da yanayin sigar tambayar sai ta ce, "Kana cikin ruwan na yi na yi ka dawo cikin motar da kan sanyi ya kama ka, ka ƙi, ni kuma zan shiga motar kenan ban san me ya faru ba." A nan ita ma ta yi shiru tana son danne abin da ke son taso mata. Wani hali ya shiga don it is clear to him now cewa shi ne sanadiyar shigarta wannan yanayin, don haka sai ya ce, "But you shall at least consider your health first. Why are you stubborn? A koda yaushe you prove your stubbornness. I never knew that your stubbornness is up to this degree da har kina gwada shi da health ɗinki." Yadda ya maganar sai ya bata dariya, but bai ta yi ba sai ta murmusa kawai ta sunkuyar da kanta. Shi ma sai ya ji murmushin ya zo mai a bazata, mamakin kansu ne ya kama su. Miƙewa ya ce, "Bara na kirawo maki ita ta baki abinci don you need to take your medication." Hmm? Girgiza mai kai ta yi har ya fita. Zulfa'u ta shigo bata lura ba don hankalinta na wani wurin daban, tana jin kamar kar ya tafi. "Likiciya, likiciya, ya jikin naki?" A nan hankalinta ya dawo jikinta, sai ta yi murmushi ta ce, "Da sauƙi, me za ki ci a dafo miki?" Sai ta ce, "Tea kawai zan sha. Kar ki dafa komai, dare ne." "A'a, ba a yi haka ba likiciya, ina zuwa." Daga nan ta bar ɗakin ta koma kicin don samo mata abin da za ta ci. Ita kuma tana nan tana bitar jaridar Bunu don ta kasa haɗa tunaninta wuri guda. Sai da Zulfa'u ta dawo da tire a hannunta har ta haɗa mata tea ɗin, ta zuba mata Indomie ɗin da ke tururi, tana kiranta amma ina, ba ma ta jinta, sai ɗaga murya ta yi ta ce, "Likiciya, kina ina?" A firgice ta dawo hayyacinta ta ce, "Na'am, ina nan." Girgiza kai Zulfa'u ta yi ta ce, "Anya likiciya kin warke kuwa?" Dariya kaɗan ta yi ta ce, "Eh, na warke mana, amaryar mai gari. To gashi, yi ki ci ki sha likita. Yi ki ci ki sha. Likita ya ce in kin gama a baki magani." Amsawa dai tana ci, duk wanda za ta kai baki sai ta tuna da shi a lokacin da yake tambayar ta a ruɗe ɗazu kafin ya bar ɗakin. A haka har ta gama bata sani ba. Miƙo mata maganin da ya bata ta yi ta ce, "Ungo sha." Ta karɓa ta haɗiye sannan ta ce da ita sallah za ta yi. Taimaka mata ta yi ta shiga toilet ɗin ta yi alwala, ta zo ta yi sallar magariba da isha'i. Lokacin 12 saura sai ta kwanta abinta, ta rufe jiki ta rufe ido, amma barci ya ce bai san da wannan ba. Haka ta rinka juyi tana tunane-tunane barkatai. Sai 2 a.m. ta sami ɓarawon ya yi gaba da ita. 10 a.m. Ta farka 10 a.m. ta farka daga bacci, sai ta yi tozali da su Hindatu da 'ya'yansu, ga Asma'u nan gefe tana zaune tana kallon ta. Ganin ta farka sai suka yo kanta suna tambayar ta ya jiki. Murmushi ta yi masa ta amsa su. Asma'u kuma ta zo gab da ita ta ce, "Ina kwana Anti Bilkisu, ya jikin?" "Jiki da sauƙi Ma'uli." Dan dariya ta yi jin sunan da ta kira ta da shi dan bata saba ba. Haka dai suka ɗan ɗau lokaci suna ta yi mata hira kafin su bata space ta shiga ta yi wanka ta canza kayanta. Abinci ta ci ta fito ta sami Asma'u zaune a falon tana kallo cikin lumana kamar ba ita bace ke daru satin baya da suka wuce. Zama ta kusa da ita ta ce, "Asma'u, wa ya faɗa miki ban da lafiya?" Da fara'a ta ce, "Ɗan birni ne ya zo gidanmu da safen nan ya ce da mu ba ki da lafiya kuma mama ba ta da lafiya, shi yasa ni na taho. Ya jikin naki?" Wani abu ne ta ce ya tokare ta a ƙirji jin sunan da ta kira a matsayin wanda ya sanar da ita rashin lafiyar. Sai mood ɗinta ya canja out of the blue, ta ji duk duniya komai ma bai mata daɗi, sai ta ce, "Ok, jiki da sauƙi Asma'u, na gode. Ya kamata ki tafi gida don ki duba mama. In kin tafi ki ce ina gaida ta, zan zo in na ji sauƙi." Miƙewa Asma'un ta ce, "To Anti Bilkisu za ta ji, ni na tafi, Allah ya ƙara sauƙi." "Amin Ma'uli, na gode." Rakota ta yi har waje. Sannan ta dawo gida ta zauna tana tunanin abin da ke damunta a 'yan kwanakin nan game da tarayyar Asma'u da Zaid. Babu daman ta gansu tare sai ta rasa nutsuwarta gaba ɗaya, sai ta ji duk duniyar ba ta yi mata daɗi. Ta rasa.
Rasa me ke mata daɗi, ko menene wannan ɗin Allah ne masani. Wannan rana haka ta yi shi, ba ta da walwala bare sakin fuska. Around 4 p.m. ya yi sallama ya shigo ɗakin, lokacin tana zaune kan sallaya tana azkar, dan shi kaɗai take gani zai ɗauke mata lokacin kaɗaici da take ciki wanda bata san dalili ba. Jin sallamarsa sai ta dakata ta rufe littafin azkar ɗin, ta jiyo da kanta tana kallon shi. Ya riga ta magana ta hanyar cewa, "Ya jikinki? Da fatan babu abin da ya same ki." Kasa amsa mai ta sai ta girgiza kai ta sunkuyar da kanta tana nazarin yanayin tambayar shi. Jin muryar shi ta yi yana ce mata, "Kin sha maganin naki na yamma kuwa?" Why is he being too care? Does he feel something like sympathy towards her? To menene na damuwa da ita? Ta yaya haka? Ta rasa mai bata amsa sai ta ce, "Eh, na sha, thanks." Daga haka duk suka yi shiru kafin ya ce, "Alright, ni zan tafi gidan su Asma'u. I want to see her mom's condition." Ai sai ta ji wani irin abu na mata yawo a kai. Bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba ta ce, "I want to follow you. Ina son ganin ta nima, don ina gaida ta." Wani irin kallon ban fahimta ba ya mata kafin ya ce,
Kina son fita bayan biki gama recovering ba? No, you can't leave the house. Ki zauna a gidan. Garin da sanyi, when you recover fully, ni zan raka ki mu je gidansu, but not now. Canza fuska ta zuwa kalar tausayi ta ce, "Ka daina min abu kamar mahaifina, na ce maka na ji sauƙi, I can move around anywhere." Ta ida tana kallon shi ido cikin ido. Shi bai gama yarda da zaɓinta ba, dan bai manta episode ɗin da ya faru a jiya ba, he can't risk that. No, you are going nowhere. Stop being stubborn." Haɗe rai ta ce, "Fine, ka yi tafiyarka in yi tawa." Daga haka ta juya ta ɗau cardigan ɗinta ta fara tafiya, don dama da hijabi a jikinta. Tana kaiwa tsakiyar ɗakin ya dakatar da ita. "Wait." Tsayawan ta yi bata juyo ba, sai ya tako har inda take cikin izza ya ce, "Fine, you will follow me since you are too stubborn, but make sure you don't fall sick again." Daga nan ya fita, ita ma ta biyo shi tana murmushin dokar da ya gindaya mata. Sallamar 'yan gidan suka yi akan za su tafi dubo mahaifiyar Sallama suka yi da 'yan gidan akan za su tafi dubo mahaifiyar Asma'u, sai suka tambaye su har ta ji sauƙin fita ne, sai ya ce masu ba ta jin magana ne ai, ita kuma ta natse akan sai ta tafi, so they wish them safe journey. A same car ɗin suka fita har gidan su Asma'u. Abin daɗi shine Asma'un ba ta nan, ta fita an aike ta siyo madara nan gidan makota. Jin haka ba ƙaramin daɗi yawa baby doctor ba, don haka ta assasa mai akan ya zo su tafi, yamma na yi. Shi kuma bai gane ba, yana ganin kamar tana tsoron kan rashin lafiyar da ya taso ne, shi yasa ta ce su tafi. Don haka ya tashi suka yi sallami mahaifiyar Asma'u, ta kwayi musu godiya sosai. Lafiya ƙalau suka tafi, haka ma lafiya ƙalau suka kamo hanyar dawowa gida. Suna tafe suna satar kallon juna kamar munafukai. Ana haka sai kawai ta tsala ihu wanda ya firgitar da shi har yayi sanadiyar kwacewar motar daga hannun shi. Da ƙyar ya iya daidaita motar, ya ja gefe ya juyo da zimmar tambayar da dalili ihun da ta sa, sai dai ya kasa sakamakon abin da idanuwansa suka gano mai. Obscure wani wild giant animal ya yi hadarin ido da wanda daga shi har ita ba su taɓa ganin irinsa ba. Very giant yana ƙoƙarin fasa gilas ɗin ƙofar window ɗin gefenta. She was shivering, ta gama sadaukarwa a kan tata ta ƙare, don animal ɗin is mourning for hunger. A zatonta da ya dumfaro su babu wani abin da zai musu sai cinye su, don haka ta gama sadaukarwa, ta rufe kunnuwanta da hannayenta, ta rintsa ido, ta dunkule guri ɗaya tana jiran mai afkuwa ya afku. Shi da ke dabaran yi wa motar key don su bar wurin, sai motar ta ce ba ta san wannan ba. Yayi yayi ya tayar amma ina, bai tashi ba. Ƙarshe ma faɗawa ƙasar motar car key ɗin ya yi, wanda ya janyo hankalin wild animal ɗin, ya kuma yunƙurowa zai kai wa glass ɗin duka. At the same time da ya yunƙuro ya daki glass ɗin, a lokacin kuma ta ƙwala ihu wanda har dajin sai da ya amsa. Reras Reras ta koma da baya ta tafi luwu sumammiya, ko ina na jikinta ya saki, shi ma duk sai lamarin ya girgiza shi. Ga sumewarta, ga gurnanin dirty wild animal ɗin ya ƙi barin shi ya yi tunanin mafita. Kusan wasu lokuta masu tsayi wannan dabban bai bar wurin ba, shi kuma bai motsa ba, yana zaune a hakan, sai da baby doctor ta farfaɗo da ta kuma sumewa kusan sau uku. In ta farka sai ta yi ido huɗu da animal ɗin, luwu sai ta koma. Gashi dare na daɗa tsalawa, ga sanyi na sakowa, hadari na haɗuwa. Wild animal ya ƙi barin wurin, yana kallon su abin tsoro. Ganin zaman ba zai kawo masu mafita ba ya sa ya dudduba motar ko zai ga wani abin ya jefi animal ɗin da shi. Sai dai ina, babu wani abin. Gorar table water da ke motar da ya yi ƙoƙarin harbawa animal ɗin sai ya janyo musu jangon, don kuwa wani kuwa dabban ya yi da jin wani kuwa dabban ya yi, dajin ya amsa kuwar, wanda hakan ya saka ta farfadowa. Ai yana ganin ta farfado, bai san lokacin da ya fisgo hannunta ba gudun kar ta juya ta kalli gefen dabban ta kuma sume mai. Daman ita yake jiran farfadowarta don su samu su tsira da lafiyarsu. Don haka tana jin irin fuskar da ya mata sai ta buɗe baki za ta kurma ihu. A zafafe ya rufe mata baki da hannunsa, ya nemi mata alamar da ido akan kar ta yi ihu, amma da yake ta gama tsorata da lamarin kuma ta riga da ta fara yin arba da wild animal din, sai ta kasa controlling ɗin kanta bare ta yi shiru. Yana rufe mata baki tana jujjuya kai alamun ya rabu da ita, shi kuma yana zazzaro mata ido waje alamun ta yi shiru. Sam bata fahimci physical gesture ɗin nasa ba, sai ƙoƙarin ƙwace bakinta take yi tana fisge-fisge. Bai sakar mata bakinta ba har sai da ya ga ta kuma suman mai, sai ya shiga jijjiga ta, sai layi take yi tana son fainting kuma. "What to do?" ya tambayi kanshi. Mutum da syncope attack har haka ban taɓa gani ba, ya gaya wa kansa yana mai ci gaba da preventing ɗinta from shouting out. In ta yi kamar ta natsu sai ta kuma turjewa tana juye-juye. Da ƙyar da dabara ya samu ya farfaɗar da ita completely har dai ta dawo hayyacinta. Shi kuma animal ɗin ya ƙi barin wurin, yana kallon dabban da duk wani moves ɗinsa, yana duba time don lokacin da har dare ya fara. Haka suka ci gaba da zaman, ya hana ta kallon gefen, shi kuma animal ɗin ya yi shiru kamar ba shi ya janyo panic ɗin ɗazu ba. Wani daɗewar basira Allah ya sako wa da dabban nan wanda ya juya baya kamar zai tafi, sai suka lallaɓa suka yi da kansu ƙasa kaɗan, suka rarrafa suka fita daga motar. A hankali suka fara tafiya cikin sigar gudu-gudu. Suna kaiwa daidai wani hanya da ya raba gida biyu, suka rasa ta ina za su bi. Kawai sai suka ji gurnanin dabban nan, ko da suka juya har ya biyo su a baya da matuƙar speed yana ta moaning. Suka ƙara saurin speed ɗinsu suna gudu yana biyo su. Ko da suka kai tsakiyar marabar hanyar, sai kawai ta yi ɗaya ɓangaren, shi kuma ya bi ta right part ɗin, wannan dabban ya koyi left part ɗin, yana ta kururuwa kamar mayunwaci, sai gudu yake yi yana kururuwa. Ita kuwa da ta yi cikin dajin ta ga babu shi babu alamansa, ga dabba yana dumfaro ta, sai ta nemi wani mafaka ta fake tana haki, ga tsoron duk ya addabe ta. Runtse idanu ta yi tana jin faɗuwar gabanta na increasing linking by linking. Along the line ya fuskanci cewa shi kaɗai ke gudu, babu ita kuma babu dabba. Bai ma jiyo hayaniyarsa ba, kawai sai ya shiga zara idanu yana juye-juyen neman ta. Tsoro ne ya riske shi, babu ƙaƙƙautawa ya fara bin hanyar, jikinsa na ɓari yana kiran sunanta. Tun yana yi with low tone har ya fara ɗaga murya yana kiran sunanta. "Bilkisu, Bilkisu, ina kike?" Ya kuma ƙwala kiran, amma ina, tamkar komo mai yake yi don yana kiran amma yana echoing back. Ƙara ƙarfafa muryarsa ya yi wurin kiran sunanta don ta jiyo shi. Daga mafakar ta ji kamar muryarsa ne ke yawo a kunnenta, don haka ta cire hannuwanta daga kunnuwanta tana daɗa nutsuwa ta tabbatar. Ai kuwa kamar jiyo sautin muryarsa ta yi yana kiranta. Ga wild animal nan yana kallonta, gashi tana son amsa kiran nasa amma tana tsoron amsawa gudun kar abin ya yo kanta, don haka ta yi shiru.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau.
Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.